Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Tafarkin Shari'a da yake zuwar muku daga nan mita 94.7 zangon FM. Shiri ne da hukumar gudanarwa ta Guarantee Radio take kawowa, kuma shiri ne da wayansu bayan Allah suka ɗauki nauyin kawo mana shi tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano. A akaramakallahu, yau ɗin ma muna maka barka da shigowa.
To, Malam Usman, barka ka dai. A sauran jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usman Hamza Usman, za mu shafe sa guda tare da malam, inda malam zai faɗakar da mu al'amuran da suka shafi addini, musamman ma a ɓangaren tasawufu. Akaramakallahu, yau ɗin ma
To, Malam Usman, ran nan mun abin nan.
Karkare.
Mun kwana, to abin da sai dai a ce dai bara dai mu taɓa dai.
Gaskiya ne.
An kwana a daji, dole baya shiri aka yi sallama.
Haka ne.
To jama'a, wato abin da yasa ita wannan kadiyar, Malam Usman, take buƙatar a yi bayaninta.
Na'am.
Domin tana damun mutane. Kuma wasu suna ganin rashin samun bayani na ainihin wato ɗariƙar shi yake damunsu. Domin idan ka ban mutum kawai ya je kasuwa ya sayi Jawahirul Ma'ani ya karanta, ba abin da zai fahimta, kawai ƙara shiga jeji zai yi. Ala sabilil misali, a cikin Jawahirul Ma'ani kuma banda wannan, ka gane ko?
Na'am.
Mutum da yake ba fanninsa ba ne, ba zai iya ya karanta kaza, ashe ga mahaɗinsa nan gurin. Tunda ba fanninsa ba ne, ba zai iya wannan ba. An tambayi Shehu Tijani, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin Jawahirul Ma'ani, an muqaranati tilawatul Qur'ani al-Karim wa tilawati ghairihi min al-adhkari wal ad'iya.
Amin.
An tambayi Shehu Tijani, aka ce, akar makalla, tambaya muke.
Na'am.
Shin da Alqur'ani da addu'o'i irin su Salatul Fati da ake faɗan ladarsa kaza kaza da sauran azkarai, to me Shehu Tijani zai ce?
Na'am.
Domin ka san Shehu Tijani da ya zo garin Fas, malamai saboda da ya shigo sai suka soma latsa shi.
Na'am. Malam, Fas na wace ƙasa kenan yanzu?
Fas ƙasar Morocco ce.
Na'am.
Ƙasar Magarib.
Magarib, na'am.
Eh, gari ne a cikin Magarib. Sai suka soma latsa shi. Ya aka yi sarki ya karɓi wannan mutum haka, karɓa haka aka ɗore, sarki ya rungume sosai. To sai ake zuwa karatu wajensa.
Na'am, ɗalibai.
Ɗalibai. To idan duk littafin da ka zo da shi in ka ja, sai ya yi sukuwa gaba tukuna kana ya tsaya a soma fassara maka.
Na'am.
In mutuni ne, in ma hadisi ne, in ma mine ne, in ka ja sai ya yi sukuwa gaba.
Kowane fanni.
Kowane fanni. To daga nan sai suka fahimci, ka ce kai, mutumin nan wallahi tallahi mu shafa mai lafiya, ba zai taɓu ba.
Lamarin shi azimin.
Yau lamarin sa azimin ne, in dai ilimi ne ba za ka taɓa samun matsala da mutumin nan ba. Ilimin sa ya karantu.
Mai tafanni ne.
To sai aka zo, me ake yi? Sai a shirya tambayoyi irin wa'annan, sai a zo a kawo Shehu Tijani. To ire-iren wa'annan tambayoyin, idan mutum zai yi adalci ya tara hankalinsa, ya dubi Jawahirul Ma'ani da kyau, sai ya ga matsaloli ne masu rintsi, masu wahalar warwarewa. To ana ba Shehu Tijani sai warware su. To aka tambaye shi akan yanzu misali a ce mutumin da ya ji ladar karanta Salatul Fati, ha?
Na'am.
An ce ta yi daidai da sauka shida.
Na'am.
Ta yi daidai da sauka 600. Idan bayanin da na yi ɗin nan mutum bai same shi ba, ina hankalin zai tafi? Ai kawai Salatul Fati ta fi Ƙur'ani.
Haka ne.
Amma idan ka ji wannan bayanin cewa ana magana ne akan matsayin aikin hadisi da aikin kadimi babu mahaɗa. Tun da kai an yadda ka karanta Alkur'ani da harafi kana da lada 10, Allah kuma ya ce in kai wa Annabi salati zai maka 10. To ɗaya ta Allah kawai an kasa sanin meye adadin yawan ladar. Da me za ka iya kinsa salati ga Annabi? Kowanne ne ma baka da abin da za ka iya kinsa shi da shi.
Na'am.
Balantana Salatul Fati, wacce bayanin da muka yi jiya, me yake cewa? Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Cewa alƙadarin Annabi har yanzu babu wanda ya san iyakacinsa in ba Allah ba.
Ba wanda ya san iyakacinsa sai Allah. To saboda haka kaga kai da kake roƙo, in baka manta ba Malam Usman, a karatun shekaran jiya na tuna mana cewa salati ga annabi ne yake da wani salo na riba wanda babu wata ibada mai riba shi. Saboda me? Saboda ba za ka yi sallah ba, ko a Ka'aba ka yi sallah, ba za ka ce ta yi daidai da raka'a 10 ba, balantana 70. Ko zai yiwu? Hakanan in kai haji, hakanan in kai zakka, hakanan duk aikin da za ka yi na ibada, man ja'a bil hasanati ne falahu ashru amsalha. Amma banda salati ga annabi. Salati ga annabi dama roƙo kake, to iya abin da ka roƙa, abin da za a iya ɗaukar cewa kayi kenan, shine za a tisa a baka ladar. Maganar nan ta fito?
Ta fito malam.
Allah ka yi salati ga annabi ƙwaya ɗaya tal, sai Ubangiji shi to ku yi masa 10, ku ba shi salatin mu 10, za mun masa salati 10, a sa a littafin aikinsa mai kyau. In ka ce Allah ka yi salati ga annabi ƙwaya biyu kawai, sai Allah ya ce ku ba shi ladar wanda ya salati, ku ba shi ladar salatin mu da za mu yi wa annabi guda 20. Ɗaya face lafazi ɗaya ne, amma nan ka ce ɗaya, nan ka ce biyu. To sai ka ce Allah ka yi salati ga annabi adadin duk wanda ya kiraye a duniyan nan. In banda Allah wa ya san adadin su? To haka fa Allah zai baka. Sai ka zo ka ce Allah ina roƙonka ka yi salati ga annabi adadin mutanen da suka mutu da mutanen da suke raye. Allah ba ya san su ba? Waye zai yi salatin? Ba Allah ne zai ma ba? Sai ce a sa kawai cikin littafin mizaninka, sai dai ran tashin kiyama ka gani. Akwai ibada da ta kai ga wannan? Babu ibada da ta kai ga wannan. To a irin wannan ma'aunin ne za ka ce to salatul fatihi ya ɗauki karar riga, babu wani salati. Ko Malam Usman, kai da yake mai ƙoƙarin karatu ne da binciken littattafai. A'a, Malam Usman, ai na saka Malam Usman ba dama ne. To yanzu na baka assignment, na baka aikin bincike. Ka binciko man salatin da yake da adadin wato ladar da ba a san iyakarta ba irin salatul fati.
Malam, ma sauraro ma ai suna bibiyan mu.
A to ni dai Malam Usman ai kai ne kusa da ni.
Ai ni wakilin su ne malam. Akara kallahu.
To saboda haka kaga kuma muka samu ƙarin bayani, Imamul Busari ya ce launa sabat qadarahu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami.
A shirin jiya da ya gabata.
A shirin jiya da ya gabata. Kaga wannan ya daɗa ba mu haske a wajen me darajar manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Cewa ƙadarhu wato ashe abu ne wanda yake ba ya da iyakar yawa, sai Allah ne kawai ya san iyakar yawansa. To saboda haka in ka karanta salatul fati, adadin haka fa kake son Allah ya yi salati ga annabi. Yaya ladan? Da kai da wanda ya ce Allah a yi salati ga annabi ƙwaya biyu, yaya kuke?
Kai tazara.
To Malam Usman, kaga akwai tazara. To an tambayi Shehu Tijjani akan wannan, aka ce da shi me zai ce akan karanta Alkur'ani da kuma karanta salatul fati ko wata addu'a daga cikin addu'o'i wanda ake faɗa suna da lada. Bara ka ji abin da Shehu Tijjani ya ce. Ajaba bi anna tilawatal qur'ana aula. An sassa ta farko kenan. Ya ce ai karanta Alkur'ani shine yafi akan kowace irin kowane irin salati, akan kowace irin me addu'a. Wa afdalu, kuma shi yafi lada, shi yafi daraja, shi yafi kamata a yi. Li'annahu, ya ce abin da ke hujja, saboda shi karanta Alkur'ani matsalubun shar'an, an nemi a yi shi shar'ance. Allah ya aiko a cikin Alkur'ani, warattilil qur'ana tartila. A faqra'u ma tayassara min alquran ko minhu ko To kaga wannan Allah ne ya ba da umarni ya ce a yi me a karanta Alkur'ani.
Ya yi muzammil ba.
Ya ba da umarni ya ce a karanta salatul fati, ya ba da umarni ya ce ga wata addu'a wacce za a dinga yi. To kaga ta nan Alkur'ani ya fi kowace irin addu'a, ya fi kowane irin salati. Maganar nan ta fito? Li'ajilil fadli, saboda fadala Allazi warada fihi, wacce ta zo a wajen karanta Alqur'ani, wacce Allah ya faɗa, Annabi ya faɗa a cikin hadisai ingantattu. Saboda wannan karanta Alƙur'anin ya fi karanta kowane irin salati ne da kuma kowace irin addu'a ce. Magana ta fito?
Ta fito mana.
Wali kaunihi asasa shari'ati, kuma saboda Alƙur'ani shine foundation ɗin shari'a. Duk abin da za a yi sai an ce mai Alƙur'ani ya ce. Sallah sai an ce mai Qur'ani ya ce, azumi sai an ce mai Qur'ani ya ce, zamantakewa auratayya sai an ce mai Qur'ani ya ce. Duk abin da ka san za a yi sai an ce mai Qur'ani ya ce. Ta nan kaga Alƙur'ani ya fi kowane irin addu'a, kowane irin salati.
Haka ne.
Likaunihi asasan shari'ati wa bisatal mu'amalati, kuma shine shimfiɗa ta mu'amala da bayin Allah za su yi da ubangijinsu ko za su yi mu'amala a tsakaninsu. Saboda haka kaga a ce Salatul Fati ne bisatul mu'amalati, kaga ba a faɗi wannan ba. Kana bani hankalinka da Malam Usman?
Malam, ina nan, ina tare da kai.
To, wa bisatul mu'amalatil ilahiyya, in za a yi mu'amala ta Allah, abin da ya shirya tsakaninsa da bayinsa, da tsakanin bayi ya su ya su, to da Alqur'ani ake yi. Shehu Tijjani ya ce wale ma warada fi tarkihi min alwa'id shadidi, saboda narkon azaba da ta zo akan wanda baya karanta Alqur'ani.
Subhanallah.
Azaba ta zo, Allah yana narko ga wanda baya karanta Alkur'ani, wanda wannan shi yasa kaji na tunatar da mu abin da Shehu Tijani ya faɗa, ɗan ɗariƙarsa lalle ya rinka karanta izu 2 kullum, muƙaddami ko lalle a duk mako ya rinka sauka. Shehu Ibrahim saboda ansa wannan kiran, duk mako sauka nawa yake yi, Malam Usman?
Sauka biyu.
Sauka biya, wato karatun ya so shiga ya Malam Usman.
Akara kalla.
Sauka biyu yake, da daddare yayi tilawa, da rana yayi takara.
Haka ne.
To, la yahilu li ayyi zakirin, saboda wannan ne baya halitta ga kowane irin zakiru, ma'ana mai ambatan Allah da yawa.
Mai yawan ambata.
Mai yawan ambatan Allah ko mai yawan salati ga Annabi, a ce wannan ya shagaltar da shi ga barin karanta Alkur'ani, wannan baya halitta. Shehu Tijjani ya ce wa kullu ma zikira fi fadli Salatul Fatih lima ugulika, ai duk abin da aka faɗa a cikin fadala na Salatul Fatih lima ugulika, ladarsa ta yi daidai da a karanta kaza, ta yi daidai da kaza, ta yi daidai da kaza, ta yi daidai da kaza, duk abin da kaji aka faɗa. Fa innaha min babi takhayyiri, abu ne na zaɓi. In ka ce ba za ka karanta Salatul Fati ba, ba wanda zai ce ba za ka shiga aljanna ba. In ka ce ba za ka karanta Salatul Fati ba, ba wanda zai ce kai ba musulmi ba ne. In kana sha'awa kai, in baka sha'awa ka bari.
Zaɓi.
Amma Alkur'ani lalle ilalla ka karanta, ko kana ɗariƙar Tijaniya ko baka ɗariƙar Tijaniya, in dai kai musulmi ne. Saboda haka yan ɗariƙar Tijaniya, saboda su nuna cewa su ne mariƙa sunna ta manzan Allah, kuma su ne masu aiki da shari'ar musulunci. Saboda haka Shehu Tijani ya ce lalle ɗan ɗariƙar Tijaniya rinka karanta Alkur'ani izu 2 a kullum, kuma lalle muƙaddami ya rinka sauka Ƙur'ani a duk mako.
Sauke
To kaga wannan saboda muhimmancin karanta Alkur'ani. Amma akan Salatul Fati ai ba a faɗi wannan ba.
Zaɓi.
Na zaɓi ne, dan hatta wajen lazimi ma na safe da na yamma, na tuna mana cewa abin da fiqhu ɗariƙi ya ce, kowace siga ta salatin Annabi ka iya yi wa Annabi salati da shi. Ka yi istighfari 100, to salati ɗin nan ba sai dalilin Salatul Fati ba, kowane salati za ka iya yi da shi. Sannan hailala 100, la ilaha illallah 100. Ka gani a shaida lalle ilalla ne, da sai a ce dole sai Salatul Fati. Maganar nan ta fito?
Ta fito mana.
To, a min babu takhair, abu ne na zaɓi in kana so ka yi. Wa hiya min fada'ilil a'mali, kuma duk abin da aka faɗa na fadalar Salatul Fati ɗin nan yana cikin fada'ilul a'mali, abin da yake na fadala. Shi kuma abin da yake na fadala, malami baya kace na ce a kansa in dai ya san karatu. Saboda abin da yake na fadala, ai ba za a ce ana maganar wajibi, mustahabbi, sunna, a kawo maganar fadala a ciki ba. Ai ba za a kawo ta ba. Ai kamar ana maganar abinci ne, ana maganar abinci, abin sha, sutura, gurin zama, a kawo maganar goro ko cingam.
Dama ce wannan.
Dama ce, Malam Usman, mai buƙata duk inda sai ya je, ai nisan tafiya je, shi ya san amfani ne.
Wani ma baya cin gora.
Wani ma baya cin goron, wani ba baya cin cingam.
Na'am, haka ne.
Wanda kaga ya nemi goro Shi ya san amfani ne.
Shan alewa. Gaskiya ne.
Yawwa.
Ji Sakwata malam, ka aro harshen.
Ayo, ai mu ka san abin da ya sa, Malam Usman, mu Kaulaha da Kaulaha da na gaya maka na yi zama.
Na'am.
Ƙabilu ne kala-kala. Akwai mutanen Sokoto, mutanen Kano, mutanen Katsina, mutanen Bauchi, mutanen Ghana, mutanen ga su nan dai, mutanen Zaria.
Shi sa akwai abokanka da da suke magana 'yan Ghana da 'yan Sokoto.
Saboda haka za ka ga cewa kowane harshe sai ka ji kawai tunda da yarintaka aka zauna sai ka ji harshen ya shigo maka.
Na'am.
To saboda haka wanda ya ci goro shi ya san amfani ne.
Na'am malam. To Sakkwata suna jin ka malam.
To ai iyayenmu ne.
Na'am.
Wala yunaqishul alim fi ma huwa fadila. Abin da yake fadila ne, to malami baya bincike a kansa. In aka ce wannan abu yana layin fadila, fadala, to ba a bincike a kansa.
Tunda ba yana cikin rukunan.
Yawwa, yawwa. To saboda haka a nan Malam Usman, kaga ba za ta yiwu ba a ce mutum saboda fadala a ce ya bar rukuni. Ta yi?
Gaskiya ne. A'a, ina.
Eh?
Ina.
Saboda babu goro ka ce ai ni ba zan ci tuwo ba.
Aka zauna da yunwa.
Halaka za ka yi.
Gaskiya ne, ba ma yunwa ba.
Yo, ai Allah cewa yi wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama, sai ce wa ma kanu khalidin.
Subhanallah.
Dan adam in dai ba zai ci abinci ba, to barzakh road.
Subhanallah.
Mutuwa zai yi.
Haka Allah ya
Haka Allah ya ce dole ka tashi ka nemi abinci, dole ka ci abinci. Shehu Ibrahim a da yake fasara wannan ayar sai ya ce wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'ama wa ma kanu khalidin. Yace abu biyu Allah ya faɗa a nan. Yana gaya wa ɗan adam lalle ka tashi ka nemi abinci kuma ka san za ka mutu.
Na, ba mutum ya zauna ya ce abinci ya zo ya same shi.
A'a, ba wannan ba ne.
Na'am.
Abu biyu yake koyawa, gashi na faɗe su dalla dalla, Malam Usman.
Na'am, malam.
Abu na farko, wa ma ja'alnahu jasadan la yakuluna ta'ama. Allah ya nuna ɗan adam lalle sai ya ci abinci.
Haka ne.
Shehu Ibrahim ya ce to tashi ka nemi abinci.
Tunda dai za a ci shi.
Tunda dai dole sai ka ci. Mala'ika ne kawai baya cin abinci.
Haka Allah ya halicce su.
Haka Allah ya halicci an mazan. To wa ma kanu khalidin, ya ce Shehu ya ce to abin da wannan a wannan ɓangaren yake nunawa, to duk dan adam fa sai ya mutu. Saboda haka yadda zaka tanadi abinci, to kuma ka tanadi mutuwa ita ma, yadda nema a cin abinci ya zama lalle ilalla, to mutuwa ita ma ta zama dole. Ita ma lalle ilalla ce.
Kaga me ka tanada dan zuwa can
To wannan shine abin Allah Ubangiji ya mana jagora.
Amin malam.
To Malam Usman, sai mu je da yake kamar karkare ne akan darasin jiya.
Na'am. Na'am.
Saboda abin da ya dan dai dan faffusgowa ake saboda kada a shiga cikin zurfin abin kuma har a kasa fahimta.
Eh.
To idan baka manta ba,
Na'am.
Ina san abu nawa muka yi cikin rukunan da ake na ɗariƙa?
Guda uku.
Eh, da bai da muka yi?
Istighfari, hailala da kuma salati.
To duk an yi su?
Akram kallah.
To yanzu abin da ya rage yayi kyau, Malam Usman, dama ina tambaya ka ne dan in ji kwalwar tana ja ko kuwa.
Akram kallah.
Dan yau na ga azumin yana lallasa ka.
Akram kallah.
To abin da nake so za mu yi magana yau, Malam Usman.
Na'am.
Yan ɗariƙar Tijaniya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin malam.
Domin abin da ya sa, ko ba komai idan ka ga mutane suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, hankalinka ba zai tashi ba.
Gaskiya ne.
Amma da kafin su zo, in ka ji an yi hailala la ilaha illallah, sai hankalinka ya tashi.
A shirya.
Lafiya, me ya faru ne? Me wannan goron salati lafiya? Eh, kafin yan Tijaniya su yawa a duniya, ba abin da yake faruwa ba kenan?
Haka ne.
To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yawaita su. Saboda mi? Saboda duk dalilin da zai sa duniya ta samu yawan masu faɗin la ilaha illallah, wannan alkhairi ne akan alkhairi, kuma haske ne akan haske.
Malam, akwai wasu gaba da in ka zo shiri kana so kai bayani, lokaci yake cin mana.
Na'am. Haka ne.
Kiɗa da carbi.
To kuma Malam Usman, ai yana nan gaba.
Na'am.
Ai da yake wannan farko ne, yana nan gaba, zan yi magana a kansa.
Na'am. To malam.
Zan yi magana a kansa. Shi ai casbi na yi magana a kansa.
Eh, an yi shi.
Na yi ille kawai abin da ban tunatar da mu ba cewa rataye tasbi.
Rataya
A sai dai Umar an ce ya shaƙe wani mutum. Duk da yake wani zai ce to akwai tasbi ne a zamanin sai dai Umaru. To ai in ba a manta ba, na tunatar da mu cewa sai dai Abu Huraira tun zamanin manzon Allah yake da casbi mai 1000. Zare yake kullawa. Ita kuma Sayyidatuna Sauda tana da dabino guda 4000 tana tasbihi da su. Kaga ashe tasbi tunda dai ci gaba ne. Ci gaba ne daga fitila ta mangelo. Yau dan adam ya zo yana magana sola.
Haka ne?
Ba da sosai mako.
Yawwa, daga man gelo, daga fitilar man gelo.
A ci balbal.
Ina a ci balbal, an ci gaba.
Ai ko da ke malami ban ma san ta gelan ba, ci balbal na sai.
Ai na ai man gelo da sai dai a shafa man gelo, wani abu ne kamar bakin mai.
Yawwa, ni ma ce ban san ma me gelan ba ai.
Sai a kunna Ka gane ko? Sai a rataye a tsumma.
To fa.
Shine fitilar. To tun daga wannan aka soma fitila har yau ga dan adam ya zo sola. Saboda haka ai daga zamanin Annabi zuwa Sayyidi Umaru ai tasbih ta ci gaba, ta soma yawaita. Ai an fahimta?
Na'am.
Kuma a cikin gargaɗi da shi Mala Atiku, Allah jaddada masa rahama, ya ce duk wanda yake rataye tasbih a wuya to zai fama da talauci.
Amin. To fa.
Yawwa, rataye tasbih a wuya yana kawo talauci.
To fa.
Yawwa, saboda ba domin abin kana nuna cewa jama'a ga na Allah fa, ga mai yawan ambatan Allah, wannan ba nau'i ba ne na riya?
Sosai ma
To ka gani, bai kamata ba, bai kamata ba. Na ga maka Shehu Tijjani abin da aka faɗa, tasbinsa in ya gama wurdi cikin jaka yake, sai ya aje shi wajensa. Duk abin da aka ce a jaka ake sa shi, to in aka gama aje shi ake guri ɗaya. A'a, ba mu ba da za a zo a yi ta yawo da abin nan, ko kuma ka ga tasbin an yi masa wani irin rakacam, ka rasa wannan me ya amfani wa'annan ababen.
Mal hadda ma hoto.
Ake haɗawa?
Eh, ai ka san ka fara magana lokacin lokaci ya cin mana.
Na me?
Na hotuna.
A'a, hoto na gaya maka, ai wani ne ana cewa da shi Usman Ja, ai na faɗi wannan, aka zo da hoto na ratayawa.
Na'am.
Ai shine Shehu Ibrahim ya ce a'a, cire, ba a rataye hoton mutum. Yawwa. To wannan ai mun yi magana akan hoto. To mu zo mu akan Malam Usman abin da nake magana. Taro na zikiri.
Na'am.
Kaga wani zai ce to ai wannan biɗa ne a ce ana taruwa sai an yi zikirin ma sai an yi wani taro, kamar taron da ake na wazifa ko zikirin juma'a.
Na'am.
Ko kuma halka da zakirai za su shirya na zikiri, ana zikiri. An fahimta?
Na'am.
Zikirin kawai, amma ba wai maganar dukan ƙirji ba.
Na'am.
Domin wannan ai idan mutum ya san zakirai na da, ya san abin da suke yi kawai tamayuli suke yi.
Malamai tamayi.
Tamayuli shine rangaji haka.
Na'am.
Shine wannan ɗariƙar Tijaniya bata hana ana zikiri, zikirin juma'a ko wazifa, mutum ya rinka tamayuli ba, amma ba dafsar rawa ba. Shi ma tamayulin a cikin fiqh ɗariƙa aka ce kada a kuskura a yi wanda zai warware rawani.
To kaga ba za a jijjiga sosai.
Dan idan giluniyar Idan giluniyar ta yi yawa, ta yi ƙarfi, ai sai ta warke rawani.
Sosai ma.
Wani ma sai hullarsa ta faɗi.
Sosai.
To shi sa aka ce ɗariƙa Tijaniya ɗariƙa ce ta ambatan Allah da natsuwa. Ambatan Allah da natsuwa. Saboda haka ba a yadda da ainihin wannan didib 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 da dukan ƙirji ba, baya cikin fiqhul ɗariƙi. Saboda haka samari zakirai, na faɗa na ce samartaka ce tasa kuke wannan, amma ran da Allah ya sa kuka tsufa ma ga yadda za a daki. Kuma duk mutumin da ya duba fiqhul ɗariƙi din zai ga haka aka ce a yi. Na gaya maka Shehu Malam Tijani, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Shehu Malam Tijani Usman yan mota.
Okay, zan ba.
Yana wata rana zakirai suna zikiri sai suka canja ƙari, sai ya sauko ya ce a'a, karin ɗazun za ku dinga yi, kari ake yi guda ɗaya. Saboda Shehu Ibrahim har yanzu kari ɗaya ake yi na zikiri a Kaulaha. To wannan Malam Usman, mu je ga topic ɗinmu.
Na'am.
Yin taro domin yin zikiri ya halatta ko bai halatta ba?
To.
Kamar yadda za a ce taron wazifa ko taron zikirin juma'a, ha? Ko kuma a zakirai su yi taro su rinka zikiri. A da za a ga zakirai na da wallahi sai su yi da'ira ta zikiri har safe, sai a salatu khairun minan naumi za ta sa su tsaya.
Na'am.
Amma ba za ka ga komai ba, ba za ka ga an ba wani abu ko Malam Usman ba ka ji baya halatta fa idan za a yi ibada a sha wani abin da zai kara wa jiki ƙarfi. Ya kamata samari su san wannan.
Na'am.
Baya halitta dan zan yi sallah ko zan yi karatu ko zan yi wani abu dai na ibada in sha wani magani da zai kara man kuzari. Daga nan ake zarcewa shaye-shaye, kayan maye.
Na'am.
Baya halitta. Ka yi iya abin da za ka iya, in ka gaji ka zauna. Maza Allah sallallahu alaihi ya ce idan kana nafila ko kana ambatan Allah kana wuridi sai ka ji bacci, ya ce kwanta kai bacci. Domin abin da ake gudu kada ka je wajen ambatan Allah ka zagi Allah.
Haka ne.
To wannan shine ke ba a so. Sannan kuma kaga idan misalin ka ce sai ka sha ƙwaya kana za ka yi zikiri, to ai kaga kana nan kana ƙarawa kanka rauni, kana ƙarawa kanka rauni.
Subhanallah,
Kaga duk abin da za ka yi ba na zikirin ba ne, na ƙwayan ne.
Ta yi ƙwaya ma an fi ai ma laifi. Shi
To an shiga cikin laifi. To wannan ai duk dai faɗakarwa ce.
Na'am malam.
Ba ce muka yi ana yi ba, amma dai faɗakarwa ce, baya halitta wanda zai yi zikiri ya sha wani abu da zai ƙara masa karsashi. A'a, shi ambatan Allah shi ake son ya shige ka ya ƙara maka karsashi. A'a, ba wata abin nan ba.
Wani yanayi na daban.
Yawa, ba wani yanayi ba na daban. Sannan kuma wannan magana za mu yi ta taron zikiri, Shehu Ibrahim ya ce mata baya halitta su fito su yi da'irar zikiri kamar yadda maza za su yi. Amma idan mata suka samu waje keɓantacce suka yi zikirinsu a nan, to shi kenan. Amma kuma a nan wannan zamanin, Malam Usman, kada a yadda a ɗauka a waya. Domin in aka ɗauki zikiri da'irar mata a waya aka rinka tutturawa, to ai gara su fito dandali su, gara su fito dandali. To me bambanci? Me bambanci tsakanin mutum ya yi abu a dandali da a ɗauka a waya ana turawa? Ai duk ɗaya ne. Saboda ba halitta a ce ka rinka tura mutane hoton matar wani ko wata mace wacce take ajnabiya ga mutum, wacce take wato zai iya aurenta, ka dinga tura masa hotonta, ko ka rinka tura hoton baka san iya inda zai je ba. To wannan baya halitta. Saboda haka idan mata za su yi zikiri a ɗaki ko a wani guri na daban, su yi zikirinsu, amma kada me su ɗauka a waya. Kada a ɗauka a waya, balantana a tura, baya halitta. Ba a hana mace ta ɗaga muryarta ba inda ba wanda zai ji ba. Dama abin da yasa su mazhaba ta Imamu na Maliki suka ce sautul mar'ati auratun, saboda gudun fitina ne. Saboda gudun fitina ne. Yawwa, kamar yadda na gaya maka, wata mace in ta yi murmushi shine take ƙara kyau. To wata kuma idan ta yi magana muryarta shine fitinarta. Shi yasa aka ce wala bitalazu bi kalamiha. Ai an fahimta. To saboda haka baya halitta mata su rinka me daga murya inda wani zai ji. Amma idan ba kowa wanda zai ji, shikenan su yi abin su. Shi abin su. Sannan kuma ba za a hana mace ta daga murya wajen ambatan Allah ba. Saboda wa zakirillah kasiran wa zakirat.
Haka ne.
To saboda haka.
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM tsaka a cikin shirin Tafarkin Shirya, tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, inda yake faɗakar da mu al'amuran da suka shafa addinin Musulunci. Na'am.
To Malam Usman, idan aka ce zikiri kamar za a yi wazifa ko za a yi zikirin Juma'a, kasan shi ne ake taro. To akwai hadisi kudusi wanda na sha kawo mana shi, amma ba ta wannan sigar ba. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin hadisi kudusi: ana inda zanni abdi bi, ni ina nan wajen zaton bawana, inda bawana ya zace shi kenan, fali zunna bi khairan, amma ya zaci alkhairi tare da ni. Wa ana ma'ahu idza zakarani, a duk lokacin da ya ambace ni ina tare da shi. Wannan wace daraja ta kai ga wannan? Idan ka ambaci Allah, to Allah ya ce yana nan tare da kai. Wa in zakarani fi nafsihi, idan ya ambace ni a zuciyarsa, zakartu fi nafsi, sai mu ambace shi a zuciyata. Wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni a wajen wata jama'a, kaga zancen taro ya zo. Kamar taro na zikirin Juma'a ko wazifa ai ya zo ko? Zakartuhu fi mala'in khair min mala'ihi, zan ambace shi a wata jama'a wacce tafi jama'arsa.
Ta musamman.
Maganar nan ta zo? Kaga misalin, to Allah dai shi ya san wace jama'a ce wacce tafi, shi ya sani. Amma dai wannan abin da nake so mu fusga a nan, cewa akwai za a iya taruwa a ambaci Allah kamar yadda ake a zikirin Juma'a ko kuma a wazifa. Akwai hadisi da aka da sai Imam Ahmad ya ruwaito shi daga Abi Sa'id al-Khudri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min qaumin ijtama'u yadhkuruna Allah azza wa jalla la yuriduna bidhalika illa wajha illa nadahum munadin min as-sama'i an qumu maghfuran lakum wa baddaltu sayyi'atikum hasanat. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu mutane, kaga babu wasu mutane, kaga maganar mutane ta zo ko, yadhkuruna Allah, da za su dinga ambatan Allah, kaga a tare kenan, La yuriduna bidhalika illa wajhahu, ba abin da suke nufi suke nema sai yaddar Allah.
Na'am.
Illa nadahum minas sama'i, face Ubangiji ya kira su ta saman su.
Na'am.
Ya kira su daga sama ko ta saman su. Magana nan ta fito? An qumu magafuran lakum, ku tashi.
Na'am.
Ma'ana in sun gama sai a ce to ku tashi, Allah ya yi muku gafara. Wa baddaltu sayyi'atikum hasanat, na canja miyagun ayyukanku sun zamanto masu kyau.
Na'am.
Saboda dama akwai wannan nau'in na gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Akwai nau'i na gafara ta Allah in mutum ya dace, abin da yayi mara kyau sai a canja shi ya zama mai kyau.
Na'am. Kaga rahama ta
Ta kan rahama ta Ubangiji, saboda Allah ya nuna ya karɓi tubar.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan Imam Ahmad ne ya ruwaito shi ko a juz'i na 3 shafin 142.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ku ambace ni, kaga da taro kenan, ka zikirikum aba'ukum aw ashadda zikra, yadda za ku rinka ambatan iyayenku ko kuma abin da ya fi haka.
Na'am.
Kaga wannan yana nuna cewa a taru wannan kuma saboda munan ba za ka ce za a fahimci wannan maganar ba. Su Larabawa ne idan aka yi aikin haji, to akwai wani dandali da ake haɗuwa na faɗa, mutum ya tashi yi dinga yi wa kansa kirari, mu ne yan gidan suwa ne, mu ne waye, mu ne waye, mu ne waye, mu ne, a dinga garza kai.
A kwanakin yanyane kenan a da.
Eh?
A kwanakin yanyane kenan.
Kwanakin lokacin aikin haji. To wannan Yawa, to kaga wannan, to Allah yake son a ambace shi fiye da haka.
Ayyamu tashrik.
A ambace shi kamar haka ko fiye da haka.
Fiye da yadda suke
Fiye da yadda suke yi. To kaga dai ala ayi halin abin da nake so mu ja a nan gurin shine taruwa a rinka zikiri. To wani abu ne wanda yake da hujja a musulunci. A har ila yau an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Wannan ya zo a cikin Majma'uz Zawaid ta Haisami, a juz'i na 10 shafi na 182.
Na'am. Na'am.
A cikin na Ihya, akwai kuma Ihya Ulumuddin, shi ma ya zo da wannan hadisin, juz'i na 5 shafi na 10.
Na'am.
Yake cewa Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa ala ahli la ilaha illa Allah wahshatun fi quburihim wala nushurihim wa ka'anni bi ahli la ilaha illa Allah yanfuduna at-turaba an ru'usihim wa yaqulun alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna al-hazan.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa ala ahli la ilaha illallah wahshatun, waɗanda suke yawan faɗan la ilaha illallah ba su da kewa a cikin kabarinsu. Ma'ana ba su da kewa a cikin kabarinsu.
Ba su da zama kaɗaici.
Za su zaman kaɗaici a cikin kabarinsu. Sannan kuma in aka tada su kuma ba za su yi zaman kaɗaici ba. Maza Allah ya ce kamar ma ina ganin waɗanda suke yawan faɗan la ilaha illallahu sun tashi daga kaburburansu suna kakkaɓa ƙasa gabarin jikinsu, a kawunansu, suna cewa mun gode wa Allah da ya tafiyar da baƙin ciki gabarinmu.
Na'am. Masu faɗin la ilaha illallah.
Masu faɗan la ilaha illallah. To kaga a nan abin da nake so mu yi la'akari da shi, Malam Usman, yanfuduna at-turaba an ru'usihim wa yaquluna. Kaga wannan yana nuna ana maganar waɗanda suke yin abin tare, ba ɗaiɗaiku ba.
Na'am.
Maganar ta fito?
Na'am, malam.
To yau to wannan ala ayi halin yana nuna cewa wato la ilaha illallahu ya halitta a yi taro domin a faɗe ta, kamar yadda ake a ɗariƙar Tijjaniya a wazifa ko kuma a zikirin Juma'a. To Malam Usman, magana da ka faɗa ɗazun, magana ce da take matuƙar muhimmanci, cewa in za a yi zikiri a ɗariƙar Tijjaniya fa, ba a haɗa shi da kiɗa.
Na'am. Na'am.
Abin da ya sa ba a haɗa shi da kiɗa, Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda, ya zo garin Fas.
Amin.
Garin Fas yana cike da malamai, yana cike da ɗariƙun sufaye.
Na'am.
Akwai waɗanda in suna zikiri suna haɗawa da kiɗa. Akwai waɗanda idan suna yaban annabi suna haɗawa da kiɗa. Amma Shehu Tijjani bai taɓa haɗa zikiri da kiɗa ba. Shehu Tijjani bai taɓa haɗa Yaban annabi da kiɗa ba.
Na'am.
Maganar nan ta fito?
Na'am.
To saboda haka a ɗariƙar Tijaniya ba a haɗa zikiri da kiɗa. A ɗariƙar Tijaniya ba a haɗa yaban annabi da kiɗa. Haka nan Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi zama har ya yi wa fati bai taɓa sa kiɗa a cikin zikiri ba, bai taɓa yi ba, bai taɓa yadda a yi ba.
Amin.
Maganar nan ta fito?
Ta fito ma.
Yaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ake yi, bai taɓa yaban annabi da kiɗa ba, ba a taɓa yi a gabansa ba.
Na'am.
Saboda an san wannan abun shi baya yi. Saboda haka matafiyar Shehu Ibrahim ma ba za ta yi a haɗa zikirin Allah da kiɗa ba.
Na'am.
Ba za ta yi a haɗa yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kiɗa ba. A ɗariƙa Tijaniya, a fahimtar Shehu Ibrahim da Shehu Tijani.
Na'am.
Abin da ya sa Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin rihila da ya yi, ya ce: wasirtu ila labbe wa bittu fiha rabbi uyubi kullaha tukhfiha.
Amin.
Ya ce wasirtu ila labbe, na je wani gari ana cewa da shi Labbe, wa bittu fiha, sai na kwana a garin.
Na'am.
Rabbi, Ubangiji, uyubi, laifuffuka na, kullaha tukhfiha, Allah ka rufe ta, ma'ana kai man gafarta.
Na'am.
To wannan, Malam Usman, wato wannan da ya je Labbe ɗin nan, sai suka zo suna kiɗa.
Na'am.
Magana ta fito?
Na'am.
Suna kiɗa saboda murnan sun yi babban bako. Suna zikiri da kiɗa.
Na'am.
Suna yaban annabi da kiɗa.
Na'am.
Suna son su nuna masa murnarsa. Da suka gama wannan, Shehu Ibrahim ya ce: wa'aztuhum wa'azan balighan wa ara qubulahum nusiya fi ma zahara. Da suka gama, sai ne masu wa'azi, wa'azi mai ratsa jiki, akan cewa ba a haɗa zikiri da kiɗa.
Na'am.
Ba a haɗa yaban annabi da kiɗa. A raƙubulahum, ina ganin yadda alama ta nuna fi ma zahara, abin da ya bayyana, sun karɓi wannan wa'azin nawa da ne masu.
Na'am.
Don wa'azin mai ratsa jiki ne masu. Maganar nan ta fito?
Ta fito ma.
Banda wannan, abu na mai biwa wannan wanda yake nuna mu 'yan Tijjaniya ba za mu haɗa kiɗa da zikiri ba, ba za mu haɗa yaban annabi da kiɗa ba, ba za mu haɗa zikiri da kiɗa ba, ba za mu haɗa yaban annabi da kiɗa ba. Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin wata ƙasida, sai ya ce ciya sariman waslal ghawani wa atazil dhikral aghani. Duk abubuwa na waƙe-waƙe na ainihin wato uguniya, abin da ke a gani, waƙar da za a haɗa ta da kiɗa, ya ce duk wannan ka kauce masu.
Na'am.
Sannan kuma duk wasu mata waɗanda suke ba ainihin wato halaliyar ka ba ne, to ka ƙaurace musu. Maganar ta fito?
Ta fito.
Ko kuma mawaƙa, ka ƙaurace wa mawaƙa, wato mata waɗanda dama gina, alghina ba shi'ir ba ne. Alghina waƙar da za a haɗa ta da kiɗa. Wal malahi wal maghani min kiranin aw mabani. Malahi kayan wasa, wal magani da kayan kiɗa. Ya ce duk wannan almajirin shi Ibrahim ba zai amfani da su ba. Min kiranin, na daga molaye, au mabani, ko kuma kuntugai, ko kuma nau'i ne na kayan kiɗa. Kaga wannan, idan mutum ya fahimci wannan, sai ce eh, lalle Shehu Ibrahim baya haɗa zikiri da kiɗa.
Na'am.
Kuma Shehu Ibrahim baya haɗa yaban annabi da kiɗa.
Na'am.
To a nan akwai abin da nake so mai la'akari da shi. Shehu Ibrahim yana saurarar Ummu Kulsum.
Na'am.
Mawaƙiya ce ta Misira.
Na san ta mana.
A 1960 ta yi cida. To, Ummu Kulsum, abin da ya sa mawaƙiya ce ta annabi.
Sallallahu.
Idan har a cikin rabkanannu an samu shiryayye, ƙarfafarsa za a yi. Maganar ta fito?
Na'am.
To saboda haka idan mutum yana da buƙata ya ji waƙar wani mawaƙi da ya yabi annabi da ita, wannan babu illa. A nan misali, ba ni da suka mutum ya ɗauki waƙar Mun Tsaya ga Annabi Muhammadu ta Shata.
Ka sa ta wannan babu wani abu nan, abu ne mai kyau.
Na'am.
Saboda Shata an san waƙar da yake yi waƙe-waƙe ne ga su nan. A'a, waƙe-waƙe ne ga su nan, waƙa ce ta wani ya bashi kuɗi, wanda ya bashi kuɗi yake wa. Ku ba mu abinmu a ji ku cikin duniya. A'a, to anyhow, ku ba mu abin da yake cewa a cikin waƙe-waƙen nasa, ku ba mu abinmu a ji ku cikin duniya. Kun san ba a kiɗa lahira. Maganar nan ta fito?
Ta fa.
Ku ba mu abinmu a ji ku cikin duniya, kun san ba a kiɗa lahira.
Ku hana mu abun ku, ku ƙi jin ku a duniya.
Yawwa, to saboda haka kaga waƙe-waƙensa sai ka ce waƙe-waƙe ne waɗanda kawai na gasu nan sai yadda mutum ya fahimce su.
Haka ne.
Amma ni dai a fahimta ta harka ce ta duniya kawai da duniyanci. Saboda haka a nan zan sake addu'a ga Halifa shi Malam Isiyaka Rabiu, Allah ya jaddada masa rahama. Har ya rasu baka taɓa jin Shata yi masa waƙa ba, ni da iya abin da na sani.
Gaskiya ne.
Bai taɓa bashi kuɗi, kuma ba wani mawaƙin da za a ce ya ga fuska da zai taso ya zo wajen Halifa shi Malam Isiyaka Rabiu ya nemi kuɗi wai dan ya yi Halifa waƙa. Ka san abin da ya faru a wannan munasabar?
A'a, malam.
Akwai wani marubuci, ba zan faɗi sunansa ba saboda tsarin namu babu kama suna.
Haka ne malam.
Ni ya zo wajena ya ce yana son kai shi wajen Halifa zai rubutu a kansa.
Na'am.
Da na je na gaya wa Halifa sai ya ce, Malam Nasiru, ni ba zan ba wani mutum kuɗi ya rubutu a kaina ba. Ni yake gaya wannan.
Na'am.
Kaga wannan saboda me? Saboda yana son ya kaucewar hanyar ku ba mu abunku a ji ku cikin duniya.
Haka ne.
Ni yake gaya wannan, na gaya wa mutumin, sai mutumin ya ce ai shi ba dan kuɗi zai yi ba. Ya ce to shikenan, in kai ka ga dama za ka yi rubutu a kaina, ga Malam Nasiru nan, duk abin da kake so zai gaya maka.
Na'am.
Sai da muka yi shekara wata 12 ko muna aiki da mutumin nan, ba zan faɗi sunansa ba.
Na'am.
Amma a nan zan tsaya, ragowar bayanin ba zan yi malam.
Akaram kallah.
Saboda haka ni a nan a gaskiya ni ya Yayi yayi, amma dai a nan zan tsaya, ba zan ci gaba da magani ba.
Yayi din ne malam? To. Shi ya gane in yana ji.
A nan abin da nake so, Malam Usman, ina son kada mu manta da abin da nake faɗa cewa kamar Shata in ya yabi Annabi ina support, ina goyon baya.
Na'am.
Saboda me? Mutum ne yake waƙe-waƙensu ga sunan ga yadda suke, sai Allah ya karkato da shi ya sa masa san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayi wa Annabi waƙa. To ina goyon bayan wannan.
Na'am malam.
Maganar nan ta fito?
Ta fito malam.
Michael, da za a ce Michael ya musulunta ya yi wa Annabi waƙa, wallahi zan ce eh, ya birge ni kuma ina support a wannan waƙar ajita.
Na'am. Iya waƙar ba kiɗan ba.
A'a, ai shi waƙa da kiɗa yake. Baka fahimce ni ba, Malam Usman.
Na'am malam.
Mutumin da yake ga yadda yake yanzu, a yi maganar Michael sai an faɗa?
A'a, ba sai an faɗa ba.
Malam Usman, kai ma fa saurayi ne, ba wani wai.
Akaram kallama.
Kai ka fi da sanin Michael ɗin nan.
Ai Tsofaffin mutane ne malam.
Ah, wa?
Su ma kalla.
Au, kaji A to Malam Usman, to kai gaskiya wato kai baka cikin samarin zamani.
Ai, zamani. Akaram kalla. Ya, a malam ai ni yanzu dan yanzu ne malam.
A, Malam Usman. A Malam, to ai kuma zaka ce baka san Michael ba, ka ce wai tsofaffi. Michael, ana maganar Michael makiɗa, makiɗin America, ka ce tsofaffi.
Ai zamani.
Shekara nawa ya rasu?
Ai zai kai wajen shekara 7 malam. Ko ya haura ma.
Yo ko Malam Usman, amma dai ai kaga shi abin da nake magana.
Na malam.
Idan da za a ce ya musulunta yayi wa Annabi kiɗa, to ni ban da suka.
Na'am.
Amma ni abin da nake da suka shine ba dangin iya babu na baba.
Na'am.
Kawai ka sayi ganga ko ka je ka tara kayan kiɗa saboda shatuwe ne na tara kuɗi, kawai ka ce zikiri ba za a ji shi ba sai ya ji kiɗa rankam. Wannan ni nan nake da suka.
To.
Yawwa, saboda me? Ni kuma abin da nake saboda Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ban ga yana yi ba.
Amin. Na'am.
Baya yi.
Kuma bai ba da hanya.
Yawwa, bai yadda ba. Amma misali dan kana sha'awa za ka yi abinka, za ka yi kiɗanka, za ka yi waƙarka, za ka yi madahuɗinka, eh? Kawai kai za ka yi amma baka jingina wa ɗariƙar Tijaniya ba, ka je ka yi ta kayanka, ba ruwana.
Wannan sana'ar mutum ne ko abin da
Yawwa Malam Usman, sana'a ce, sai ka je ka yi kayanka. Amma dai in dai da sunan Tijaniya ne, Shehu Ibrahim baya sa kiɗa a cikin zikiri, Shehu Ibrahim baya sa kiɗa a cikin yabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine abin da nake so in faɗa.
Na'am.
Yawwa. To domin abin in aka yi wasa, wato in aka kauce abin da ke cikin fiƙo ɗariƙi, abin da zai zo daga baya bai da kyau.
Na'am malam.
Yanzu a Libya sai suka ce to ai zamani ne, zamani ne. To ka san abin da ya faru?
A'a, malam.
Wazifa da music ake yi.
Wazifar?
Wazifa da music ake yin ta.
To kamar ya mala?
Ayo, kuma dai sai mutumin da ya ji kiɗa za a sa kowane istighfari da kiɗansa da tasa cashiya. Salatul Fati da kiɗansa da tasa cashiya.
Wannan ya tashi.
Hailala da zikirinsa da tasa cashiya, jauhara ma haka.
Ya koma kasuwanci mala.
Yau dai a koma dai menene ma Usman, amma dai wannan an kauce wa fiqhu ɗariƙi.
Na'am.
Ni kullum abin da ke magana ta, abin da fiqhu ɗariƙi ɗin nan ya faɗa, su malaman suka faɗa a cikin littattafansu, to shi ya kamata a dawo masa kuma a tsaya nan.
Na'am.
Amma wani abu da za a yi shi kenan, in zamani ne ai kayan zamani.
Na'am.
Amma wannan kafin zamani ya zo ya zo, zamani bai isa ya ƙara komai a cikinsa ba.
Gaskiya ne.
Yawwa. Kuma ina fata kada a manta da magana da na faɗa akan al-ibda'u da al-ibtida'u. Yawwa. To Malam Usman, sai abu mai biyo wannan.
Ƙirƙirarren abu da kuma abin da aka
Aka kyautata yinsa. Yawwa, kamar misali yanzu zikiri, sai aka ce a samu lasibika a yi zikiri. Wannan abu al-ibda'u ne.
Ba ibtida'u ba ne.
Ba ibtida'u ba ne, amma a dinga dukan ƙirji ibtida'u ne.
Ƙirƙiran shi aka yi.
Yawwa, yawwa. Abu na biyu, Malam Usman, abin da nake son abin nan shine akwai wata kalma da yake son akwai wau da nun ara, sai kullum nake jin kamar ina gutsirewa bana faɗa.
Na'am.
Ana wa ahbabi rijalun salimun. Sai nake jin kamar nake cewa ana wa ahbabi rijalun salimun saboda saurin faɗa. To ana wa ahbabi rijalun salimun.
Na'am.
Yahshuruna fi zumrat ibn salimi, fi zumrat ibn salimi. Ni in Shehu Ibrahim yake cewa ni da masoyana mutane ne salimu na masu zaman lafiya. Yahshuruna, Allah ya tada mu fi zumrat ibn salimi, a cikin zumrar Shehu Tijani. Wannan dama wannan kawai saboda gyara ne idan haka nake faɗa. Salimuna ne ba salimu, ko da yake la'allallah akwai ruwaya da ta zo salimun din. Akwai kuma wani baiti, arun liman yastad'u al-irfana an yatakhallaqu bima qad shana. Shi ma wannan arun abin da shi Ibrahim ke cewa arun abu ne na illa, abu ne na aibi, abu ne na tir da asha da kash.
Subhanallah.
Liman yastad'u al-irfana, waɗanda suke da'awar ma'arifa, sanin Allah.
Na'am.
An yatakhallaqu, su ɗabi'antu, bima qad shana, da abin da yake ya zamanto ya munana. Kamar a samu mutum yana da'awar ma'arifa kuma zina ta zamanto a wajensa, shikenan ya zama ɗan akuya.
Subhanallah.
Shi duk mace a wajensa shikenan.
Subhanallah.
Kaga wannan, Malam Usman, ai kaga wannan aibi ne.
Ai ƙazanta.
Ko mutum ya ce shi arifi ne, masanin Allah ne, amma ba zai yi sallah ba.
Na fakewa ya kawai dai.
Ko mutum ya ce shi arifi ne amma ba zai azumi ba. Ko mutum ya ce shi arifi ne amma ba zai bi ta masaki da shari'a ba. Shehu Ibrahim ya ce arun, ya ce wannan abun kunya ne, abun tir ne, abun Allah wadare ne, abun kaice ne.
Subhanallah.
Abun bai kamata a yi shi ba ne. Shehu Ibrahim yana cewa ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jidda bara'u.
Na'am.
Yace ayan nasu, ya ku mutane. A nan za ka iya cewa mutane gama gari ko kuma a almajiransa. Ya ce khallul hazla, ku daina wasa.
Na'am.
Ku daina wasa. Sawa'un almajiransa ne ko kuma sauran mutane ne. Ya ce khallul hazla, ku daina wasa.
Na'am.
Wa illa waqfu Muhammadin, ku bi annabi Muhammad sau da kafa.
Na'am.
Wa illa, in ba haka ba, tarauni dahar, za ku same ni har tutur jidda Barau, ina kuɓuta ga barinku. Ma'ana duk wanda ya kauce wa tafarkin manzan Allah ya san ya sani ba ni ba shi. Kuma da gaske, serious nake wannan maganar, da gaske nake, ba ni ba shi.
Ya salam.
A nan Shehu Ibrahim yana cewa wa ahlu zamani kulluhum faza raqiyan siwa man qala nahji a asira hawa'i. Yace wa ahlu zamani, mutanen zamani na, kulluhum dukkansu, faza raqiyan, kowa ya samu ci gaba da fahimta mai kyau a cikin addini da ci gaba. Siwa man qala nahji, sai dai wanda ya ƙi bin tafarkin da na bi na daidai, riko da shari'a da kuma riko da sanin Allah.
Gaskiya ne.
Ka ne ko?
Na'am malam.
Asira hawa'i, wanda yake ribataccen son zuciya.
Saboda haka babu abin da zai sa mutum ya kauce wa shari'a in ba son zuciya ba.
Haka ne.
Abin da ya sa kuwa na faɗa a wani bayani nake cewa wani ilimi kake da shi wanda ka fi na malaman da muke da shi? Dan me su ba su kauce ba? Wani haske kake da shi wanda ya fi na malamanmu? Amma dan me su ba su kauce ba su bar shari'a ba? Wani ilimi kake da shi wanda ya wuce na Shehu Tijjani?
Na'am.
Dan me shi bai bar sallah ba? Wani ilimi kake da shi wanda ya wuce na Shehu Ibrahim? Dan me shi bai bar sallah ba? Wani haske kake da shi wanda ya fi na Shehu Ibrahim? Dan me shi bai bar sallah ba, bai bar ibada ba? Saboda haka tamassuki da shari'a, wanda duk baya tamassuki da shari'a, to ba fa tafarkin Shehu Tijjani yake ba, ba tafarkin Shehu Ibrahim yake ba, a'a, tafarkin kansa yake na son zuciyarsa.
Na'am.
Yawwa, idan mutum yana almajirin Shehu Tijjani ko almajirin Shehu Ibrahim, tafarkin magana Shehu Ibrahim zai bi kuma koyi zai da Shehu Ibrahim.
Na'am.
Idan mutum yana almajirin Shehu Tijjani, magana Shehu Tijjani zai ji, koyin shi da Shehu Tijjani zai yi.
Na'am.
In ba haka ba, to ba fa haka ba ne.
Gaskiya ne.
Ba duk mutumin da ya yi da'awa ba ne za a ce da shi eh, ma'anarsa gaskiya ne.
Haka ne.
Sai da dalili.
Gaskiya. To malam, lokaci ya riga ce.
To Malam Usman, ko minti ɗaya babu?
Akwai minti 1 da
To minti 1 ɗin nan, abin da ya sa Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa afa aminu makarallahi wala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Yace mutane sa rinka kaucewa shari'a, su rinka tabka abin da suka ga dama, sun amince wa makarin Ubangiji ne. To wala ya aminu makarallahi, ba wanda zai amince wa makarin Ubangiji illa alqaumul khasirun, sai mutanen da suke dama can tun azal Allah ya su taɓaɓɓu ne.
Subhanallah.
To shine za su amince wa makarin lahi. Shehu Tijjani ya ce duk abin da aka faɗa na ɗariƙar Tijjaniya, to kada mutum ya amnu da makarullah.
Ya salam.
Allah ya tsare mu gabarin amnu da makarullah.
Amin, malam.
Jama'a masu sauraro, ina kaskantar da kai ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ya gusan mana da wannan annoba da ta shigo mana, coronavirus.
Amin. Amin.
Allah Ubangiji ya ɗauke mana ita.
Amin.
Babu shakka idan Allah ya jarabci al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin wannan abu, sai ka ce insha Allahu za a samu maganinta ko kuma Allah ya ɗauke ta.
Gaskiya ne.
Domin Allah bai alkawarin zai halaka al'umma annabi Muhammadu da masiba ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Sannan ko babu wani ciwon da zai zo face yana da magani.
Haka ne.
Saboda haka wannan haƙuri za mu ƙara yi, mu ci gaba da roƙon Allah. Allah ya yi mana, kuma Allah ya karɓi azumin mu.
Amin.
Allah ya karɓi ibadan mu.
Amin.
Allah Ubangiji ya azurta mu gidan aljanna.
Amin.
Allah Ubangiji ya gafarta mana zunuban mu.
Amin.
Allah ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shahananmu da sauran yan uwan musulmi. Da wannan ne nake cewa Allah Ubangiji ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sai gobe.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. A madadin shi kanshi malam, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, sai kuma mashirin shirin Ahmad Tijjani da kuma wasu bayan Allah da suka ɗauki nauyin shirin. Usman Hamza Usman yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.